Chinenye Ikaroha, popularly known with my character name in Dadin Kowa Ana Wata Ga Wata, Chioma Matan Eze. Zan ce na jawo shekara close to 10 years, a ce 9 years in Kannywood. And na yi fina-fina da yawa, sun kai guda biyar ko shida. Amma yanzu ina Daɗin Kowa Arewa 24. Character ɗina ko halin da nika portraying a cikin Daɗin Kowa shine matan Eze, wanda ta aure Eze a matsayin da tunaninta wai shi yana da kuɗi, amma da ta shigo gidan ta gane wai ba shi da kuɗi dai.
Ya samu a good wife
Wannan magana.
She married out of, will I say, material things. Amma shigowa gidanta ta ga gidan Eze, ta gane wai shi bai da komai, shi ma talaka ne. So that rose her anger da ta fara maltreating ɗin yaron Eze Chinedu. Ta ba yaron nan wuta to the extent da yaron ya yi wani kalma, ya ce wai inda babansa yana gari kamar an ba shi AC, amma in babansa baya gari wuta yake ji daga stepmother ɗinta, wato kenan ni Chioma. Scene da ya fi burge ni shine lokacin da nake son tada yaro nan da yana bacci, ya kamata ya ɗiba min ruwa kafin ya je makaranta, amma har 5, 6 na safiya yana bacci. Da na zuba mishi ruwan nan da ya ɗauko da freezer, ba ku ji yanda na ji a raina, na ji daɗi sosai.
Baka san ka makara ba. Ba za ka tashi mu a bacci ka je ka ɗiba mun ruwa. Sai ka kwanta duk lokacin da ka ga dama za ka tashi mu a gida ko?
Sisters, mata, ku zo kusa in gaya muku. Wannan character da nake portraying, wallahi babu riba a cikin. Wickedness doesn't pay. Kowa ya gyara halinsa. Idan kina baki, ki fito ki gaya ma mijinki kina baki. Idan kina haske, ki nuna mishi kina haske. Don't be a goat in a sheep clothing. Please, always be open. Show your real self. Don't hide behind anything.